Salamu alaikum. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara wannan course na yadda za a buɗe YouTube tun daga farko har ƙarshe, from A to Z, from alifun to ya'un, har zuwa matakin da za a fara samun kuɗi, ana wato ribatan wahalan da aka yi ko ɗawainiyan da aka yi, insha Allahu, ba tare da an samu failure ba. Da farko kana buƙatan wannan application na YouTube. Idan kana da shi, zai wuya wayanka ta zo babu wannan application ɗin ba, YouTube. To idan kana da shi, ka duba gani, idan ba updated one ba ne, ka je Play Store ka yi updating. Sa'an nan ka yi downloading wannan YT Studio. Idan ka je yanzu misali, let's say idan ka je Google Play Store, ni ma nawa ban yi updating ba, a ƙarshen wata kuma ya yi, duk wata ake wato updating na waɗannan application na YouTube. Kun gani, yana buƙatar na yi updating. So sa'an nan za ka YT Studio, za ka gan shi, gashi nan, shi ma yana buƙatan a yi updating dai, ban yi updating nashi ba. Bari in yi updating. A gashi YouTube shi ma duka na yi updating. So kafin ya gama, da farko domin buɗe YouTube kana buƙatan a ce kana da Gmail. Idan ka shiga YouTube za ka ga akwai alaman Gmail naka nan. Kai, zai wuya ma ka shiga YouTube ba Gmail kuma ya buɗe maka. Yanzu wannan sabon Gmail ne na buɗe. Za mu buɗe sabon tasha tare da ku. Tare da ku za mu nemi sunan da za ya dace mu sanya. Sa'an nan tare da ku za mu ci gaba da wato gudanar da wannan channel, mu ƙawata shi, mu dinga wallafa bidiyo, mu dinga ranking ɗin bidiyon mu, mu dinga sharing, mu dinga abubuwa har mu kai matakin da za mu fara moran wato YouTube namu da yardan Ubangiji. Ah, ku duba wannan Mr Beast kenan wanda na mana bayani. Kun gani, a cikin shekara 3 wannan channel, wannan bidiyo ɗin san, wannan bidiyon kaɗai miliyan 121 aka kalla. Fa in ka wallafa bidiyo a YouTube, ba fa wai kwana ɗaya ko wata ɗaya shikenan ka daina samu ba. A'a, ko shekara nawa ne income naka zai dinga zuwa, matuƙar ba wai ka karya musu wani doka ba ne da za su wato dakatar da kai. Da farko kana buƙatan ka san akan me za ka yi YouTube naka. A'a, wa'azi ne za ka dinga sanyawa, a'a, wasu abubuwan mamaki ne na duniya za ka dinga sanyawa, a'a, wasu abin nan wasanni ne da gajerun wasannin ƙwallon ƙafa, a'a, gajerun karatuttuka ne za ka dinga sanyawa, a'a, wani abu ne na rayuwa za ka dinga wayar wa mutane da kai, wani koyarwa za ka dinga yi, wani abu na nishaɗi. Dole ka san wani ɓangare za ka dinga wato wallafa bidiyo a kai. A'a, ɓangaren labarai ne, to sai ka sanya sunan da ya dace da shi. Misali, in ɓangaren labarai ne, za ka iya cewa Duniyar Hausa ko Duniyar Mu misali a yau. Duniyar Mu a Yau misali, Duniyar Mu a Yau TV. Wannan Duniyar Mu a Yau TV, za ka ga ga wasu nan suna, akwai ire-irensu, sai ka san canje-canjen da za ka yi ya sha bamban da nasu. Duniyar Mu a Yau ga ta nan na labaru ne. Misali kuma za ka iya sawa labaru, misali labaru misali zafafa, misali labaru zafafa. Ba za ka rasa wani title ka gani, kanun labarai waye waye, gashi. Babu ma Labarai Zafafa channel. Misali kanun labarai. In ɓangaren labarai ne, kana da buƙatan ka duba ka ga, ka yi searching ka ga wasu channel ne suke da sunaye irin wannan. Ko misali kawai ka rubuta labaran Hausa. Ka rubuta labaran Hausa, za ka gani channels waɗanda suke kawo labaran Hausa. Ka ga in wannan channel naka zai yi magana akan Hausa ne kenan. Ga Hausa Global News, ga su Jaridar Hausa, ga su nan za ka gani ana bibiya, ana bibiya, ana bibiya. Idan ba wannan ɓangaren za ka yi rubutu a kai ba, misali wa'azi ne, misali sai ka rubuta nasiha.
Misali nasiha, ka rubuta nasiha, za ka ga channel channels waɗanda Labbani Videos Online, Auladun Salihun, ga sunan wane ne, Bihu Guma TV, 3SP TV, ga sunan Muktar Musa, ga sunan nasiha, nasiha, nasiha media, za ka yi ta ganin su. Misali ga Dr. Abdallah, misali in wa'azi ne, in wa'azi za ka iya sa wato wa'azi. In ka rubuta zallan wa'azi, za ka ga channels wa'azi da Hausa, malaman sunna, muryar malamai, Shakka TV, karatuttukan malaman sunna, Arewa Pro TV, filin wa'azi, zawiya, waɗannan duka dai za ka yi ta ganin kowane irin abubuwa na tarkace. In ɓangaren abin da ya shafi magani ne, za ka rubuta cuta da magani. Wannan duka cuta da magani duka za ka ga channels waɗanda suke da alaƙa da wannan. Daga nan sai ka samu idea wanda za ka buɗe channel ko za ka sanya wa channel naka ga shehinmu Dr. Abdulwahab Gwani. Misali idan kuma ɓangaren neman kuɗi ne, wato misali yanda ake neman kuɗi ne online, da aka iya rubuta kawai kuɗi, misali ka bar shi haka, za ka gani wa in kana kuɗi, za ka ga wani yana da wani ma'ana a wani channel, a wani yare. Ka ga samun kuɗi online kana zaune a gida. Wannan shekara 3 kenan Mubaraki yake ta yi. Za ku yi mamaki, yau Mubaraki ya zama abin da ya zama a duniya. Ya yi ta struggling, ya yi ta struggling. Kundin Malam Arewa waye ne, International Medicine Clinic, da ku gani inda ake samun kuɗi da dai sauransu, mazaje ne. In wani abu ne na nishaɗi ko cartoon ko wani abu makamancin haka, ka rubuta nishaɗi. Ya danganta tashanka me kake so ta yi, me kake so ta yi. Za ka yi ta ganin abubuwa na za ka yi ta ganin abubuwa na banza da na kirki, to amma dai abubuwa na kirki ɗin ya fi yawa. Misali ma idan kana so ka samu idea sosai yanda ya kamata, za ka iya rubuta wato da Turanci how to make money, misali yanda ake samun kuɗi ko online. Kun gani ga sunan, za ku gani bidiyoyi da yawa bila adadin za ku yi ta gani duka. A nan za ka samu wato abin nan. Akwai tips and tricks. Wannan tips and tricks ɗin kuma wato kaman wato dabara da wato dabara da hangen nesa za ka iya cewa, inda za ka ga za a koya ma yanda za ka ɗauki wani abun da kana ga bai da wani amfani. Yanzu ku duba wannan reza ne aka sa noti aka haɗa wani abu, nan noti ne da wannan abubuwa dai za a koya ma tips and hacks wanda za ka sauƙaƙa wa rayuwanka wani abu. Yanzu misali life easy, abin da ya shafi yin rayuwa cikin sauƙi. Idan muka duba wannan TikTok ɗin nan, Kalib, idan muka duba wannan TikToker ɗin nan, yanzu ku duba wannan ku gani, ba kiɗa yake sawa ba, ba tsiraici yake yi ba, ba maganan banza yake yi ba, ba rawa yake yi ba a TikTok, amma sai da ya zama cewa duk duniya yau ta san shi, tana amfanuwa da shi. Me yake yi? Kawai idan ya ga wani bidiyo wasu masu kuɗi suna almundana, suna yin wani wahalar da kansu, kawai sai ya zo ya gwada yadda ake da sauƙi. Misali mutum ya buɗe mota ya fito ya rufe rigansa ya kama ranshi ya ɓaci kawai ya yage, sai shi kuma ya yi bidiyo ya gwada me zai hana ka buɗe murfin motan ka cire rigan ka tafi. Misali mutum ya zo ya ɗauko lemo sai ya nemo inji ya ɓare, sai ya gwada me zai hana kawai ka sa yatsanka ka ɓare ka wannan ko kuma ina fatan mun gane. Idan ya yi sai ya ce maka, kun gani misali ga wani nan zai yi wani abu, kun gani ka duba wani zai yi abu na shirme wai yana cin taliya, kawai shirme yana yin wani abu. To yanzu kun ga shi kuma zai gwada cewa wannan ai shirme ne, me zai hana ga faranti nan, faranti ga su nan enough, ka ɗibo taliyanka ka zuba a farantin mana sai ka ci. Da wannan ya shahara duniya ya zama yana daga cikin mafiya samun kuɗi a duniya. Idan harka ne na editing, ka duba Zakin. Zakin na san lokacin da wato yake yin abun san ba a wani kulawa da sauransu, amma yanzu yau Zakin har daga ƙasashen duniya ana tashi a je gurinsa domin kawai a yi bidiyo da shi. Ya ƙware ne wajen wato yin Editing, sai ka ga yana yin abu kaman tsafi, kaman tsafi, kaman waye, kaman waye ne. Za ka gani Zakin yana yin abubuwansa. Idan yayi bidiyo, tun da yana yin bidiyo kwana ɗaya, kwana biyu, ya dawo yana yi a sati, ya dawo yanzu sau ɗaya yake yin bidiyo a wata. Da Allah ku duba, ya kuka ga? Kawai, kawai duba, ka duba, ka duba, ka duba. So haka yake yin wannan ɗinsa yana making kuɗi. To ba sai ka yi tsiraici ko ka yi aikin banza, ka yi wani shirme za ka samu kuɗi a YouTube ba. Za ka iya yin faɗakarwa, ilmantarwa, abu na nishaɗi ma ba tare da sai ka yi aikin banza ba. Kamar dai yadda muka ga wannan suke in ɓangaren na nasiha ne, misali za ka ga short nasiha, short nasiha misali, ko takaitaccen nasiha, za ka gani ga sunan, kun gani suna sa short nasiha, ga sunan da yawa. Za ka gani short nasiha for Arewa, za ka yi ta ganin su ana yi ana ɗorawa. Hakanan idan abin da ya shafi koyon sana'a ne, misali koyon yadda ake tela, za ka gani yadda ake yanka riga, yadda ake kaza. Kai, kowane fa sana'a, duk sana'an duniyan nan yau idan ka hau YouTube. Kai, bari in ba ku wani abu, bari in rubuta wani abu, za ku sha mamaki. How to close a door. Wannan bidiyo ya ba da mamaki a duniya. 11 da yin wannan, shekara 11 da yin wannan bidiyo. How to close door, wai ya ake rufe ƙofa. Mutane miliyan 3 ne suka kalla. Oh my God, can you imagine? Kawai fa wai yanda ake rufe ƙofa. Ka duba wanda mutanen da suka kalli wannan bidiyo. So za ka iya yin bidiyo akan abin da baka yi tsammanin mutane za su kalla su bibiya ba ma, sai ka ga me mutane sun kalla sun bibiya. Kai, wani ma zai iya yin bidiyo, misali how to use toilet, misali how to use toilet paper. Look at it, ka duba yadda ake amfani da toilet paper. Ka duba, mace ne ma take wannan. So yana daga ciki mamaki gara'ibu na YouTube. Duk wani abu da kake tsammani, duk wani yana daga cikin abun mamakin YouTube. Duk abin da kake tsammani a duniyan nan, zaka ga an yi tutorial ko an gwada yadda ake yin wato amfani da shi a YouTube. Wani abokinmu ya je wani guri, aka ce yawwa, gashi nan ma ya zo. Ya ce me ya faru? Aka ce ai kai ne ka san yadda ake amfani da kayan social media, ba ku ne 'yan media ba, gashi an cika kawai. Ya rasa yadda zai yi, ce ba damuwa, bari zan wannan naku. Ya ɗan ciro wayansa, ya ɗan koma gefe kawai, sai ya duba a YouTube ya ake unboxing. Wani abu ne aka kawo na shooting, bai taɓa ganin abun ba, shi ma bai taɓa amfani da shi ba. Kawai ya searching ya ake haɗa shi, kawai shi kenan ya ɗan gani, shi kenan ya zo ya haɗa, aka tattafa masa, aka ƙara jinjina. To haka ya wannan yake. So yanzu domin wannan sanya wa YouTube namu suna, za mu ga dai farko ga home a ƙasa, ga short domin ƙananan bidiyoyi, nan alaman add ɗin nan domin ɗora bidiyo, nan subscription wato channels da kai subscription, nan sama za a ga wato categories ne, yanayi iri-irin a ɓangarorin da ake ɗora bidiyo iri daban-daban. Let's say yanzu za mu shiga nan gurin, za mu fara creating YouTube namu. In ka danna nan gurin, za ka ga ya gwada maka sunan wannan naka, sunan Gmail naka. To kowane mai Gmail idan ya shiga nan zai gwada masa. Sai ka danna your channel. Baka da channel, yau ne za ka fara, haka zai gwada maka. Zai ce ka sanya cover, ka sanya photo a nan, ka sanya rubuta suna, sannan ga handle. Misali yanzu zan ce sunansa, misali zan ce sunansa Arewa YouTube, Arewa YouTube, Arewa YouTube. Misali mun sanya masa suna Arewa YouTube. Sa'annan domin sa logo, kana da buƙatan ka ɗora hoto da za ka sa logo. So wannan application na PicsArt zai taimaka maka. Application na PicsArt gashi nan, wannan application.